Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan wannan ne farkon shigan ka YouTube channel, gashi nan za ka ga subscription button a ƙasa. Ka shiga ka danna subscribe yadda duk videos da na ɗora za ka ringa gani. Saboda in sha Allahu zan ringa ɗora videos masu muhimmanci sosai kamar yadda na saba in sha Allahu lokaci zuwa lokaci. So yanzu ina so na yi bayani akan yadda farko yadda za ka buɗe MetaForTrader, wato application ɗin da ake yin forex trading da shi. So da farko in ka shigo Play Store ɗinka, ka shiga ka searching, za ka searching ɗin MetaTrade 4, MetaTrade 4. So gashi nan ma kun ga ya fito, gashi nan ya fito a nan. So sai kai clicking akan sa MetaTrade 4, so za ku ga ya buɗe. So already ni ina da application ɗin, kun ga ya nuna min open. So idan baka taɓa buɗe shi ba, za ga ya nuna maka cewar kai downloading. Sai kai downloading, in ka gama downloading sai ka buɗe shi. So idan ka buɗe shi zai buɗe ma kamar haka. So idan ya buɗe ma kamar haka, abin da za ka fara yi shi za ka shigo nan wajen inda na saka wannan abun, wajen inda wannan za ku ga wasu layuka guda uku. So nan za ka clicking a kai. So idan ka yi clicking akan nan, za ka ya buɗe ma kamar haka. So ni already ina da account kai, amma a naka za ka ga babu account. Za ka ga inda za su nuna maka cewa open account. So sai ka shiga a nan wajen za ka gani, sai ka clicking kansa. So idan ka yi click akan haka, so za ka nan wajen ga plus ɗin nan, za ka ga naka a duk babu wannan abubuwan. So already ni ina da account a kai, shi yasa za ku ga da su a kai. So already za ka ga babu, sai ka yi clicking akan wannan plus. Idan ka yi clicking akan shi wannan plus ɗin, nuna maka open a demo account, open a demo account. To sai ka yi clicking akan a demo account, sai ka zo nan wajen find broker ɗin, sai ka rubuta IC, sai ka rubuta IC, sorry, ICM broker, ICM broker. Za ku ga gashi nan ma ya fito, sai ka rubuta ICM broker. In ka rubuta ICM broker ga ya fito, za ku ga ya fito ICM broker demo, sai ka yi clicking a kansa. So in ka yi clicking a kansa zai kawo ka nan, sai ka rubuta suna, phone number ɗinka, email ɗinka, nan wajen nan forex ka bar shi haka, nan ma wajen 1:1 ɗin nan ka bar shi haka, nan ma wajen $1,000 ɗin shi kuma which in ka ga dama za ka iya barin shi, ka ga dama za ka iya ragewa. Nan dai $1,000 ɗin nan kamar da kamar nawa kake so ka fara shi forex ɗin kenan, kamar guda dala nawa kake so su baka wanda za ka ringa yin na gwadawa. So shine nan wajen in za ka rage, in ka taɓa shi zai kawo ka nan, sai ka rage. In za ka mai da shi $3,000 sai ka mai da shi $3,000. Gashi nan ya kuma $3,000, sai ka yi clicking ɗin create account. Gashi nan a nan wajen. In ka yi clicking ɗin create account zai buɗe ma kamar haka, sai ka danna done. So kana danna done shi kenan, za ka ga ya buɗe maka account ɗinka is successful. So gashi nan kun ga na buɗe sabon account. So wannan shine account ɗin da na buɗe. Wannan shine da ake buɗe demo account a MetaTrader 4 kenan.